Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Surayya Gwaram. Washe gari da yamma ya dawo daga wurin aiki, tun daga waje yake jin kukan Jawad. A sukwane ya shiga cikin gidan, ya tarar da ita tana zaune a falo tana ganin sa, amma bata ɗauke shi ba. Bai taba jin haushinta irin na ranar ba. Ya jima yana tsaye yana zuba mata ido yana kallonta, yana jin tamkar ya rufe ta da duka. Kwafa ya yi, ya ɗauki yaron ya haɗa masa abincinsa, ya ba shi ruwa, sannan ya kwantar da shi, yana ta shure-shuren ƙafa tamkar ba shi ne mai kukan nan ba. Dama shi ba mai fitina ba ne, in dai ka ji kukansa to ɗayan biyu ne, ko yunwa ko kuma rashin lafiya. Tun da ya yi kuka kafin su yi 40 shi kenan ya daina kukan banza. Wanka yayi ya fito ya zauna a falo, ya dube ta ya ce, "Na gaji fa da abubuwan da kike min, na yi iyakacin ƙoƙarin da zan iya, na ga abin naki babu mutunci ko kaɗan." Kai tsaye ta ce, "Dama ai so nake yi ka gajin, matuƙar kana son zaman lafiya ta sai dai ka zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai a yaye Jawad gaba ɗaya ko kuma a cire cikin nan." Ransa ne ya yi matuƙar ɓaci, ya kalle ta ya ce, "Ni ban san inda ake cire ciki ba, ke da kika sani sai ki je ai. Dan kin ga na damu da ke shi yasa kike min wannan iya shegen?" Mafi yawa idan mace ta samu ciki da wuri irin haka, daga wurin mijin take fuskantar ƙalubale, amma ke dan samun guri ni kike yi wa wulakanci. Ya nisa sannan ya ce, "Ba zan kai karar ki ba, amma daga yau ba zan sake rarrashin ki akan wannan matsalar ba. Idan kin ga dama ki bar cikin nan, idan kin ga hagu kuma ki je ki zubar a rariya. Jawad kuma insha Allahu yau an yaye shi, Ubangiji zai raya min shi. Ina ce idan mutuwa kika yi ma ba zai fasa rayuwa ba ko?" Daga haka bai ƙara ce mata komai ba. Ya tashi ya shiga kicin ya haɗa cornflakes ya shige ɗakinsa. Bai dawo falo ba. Yana ƙudure ba zai sake dafa abinci ba. Bai wani jima ba ya shigo, ya tashi Jawad ya canja masa riga. Ya samo leda mai kyau ya zuba tarkacen da Jawad zai buƙata. Ya naɗe shi a towel, ya saba shi a kafaɗa ya fice ba tare da ya kalli gefen da take zaune ba bare ya yi mata sallama. Kawai sai ta ji kuka ya zo mata. Bakin cikin ta ɗaya yanda bai dafa masa abinci ba kuma yunwa take ji. Ta kalli agogo, ƙarfe 5:15 ne. Kan dole ta shiga kicin ɗin ta haɗa tea, ta ɗauko biskit ta hauci. Gidan Samira da ke ɗan Agundi ya tsaya ya ba wa yaro ya kai mata Jawad. Sai da ya kira ta a waya ya tabbatar ta karɓe shi, sannan ya tara a Daidaita Sahu ya wuce shagon askinsa. Yana tafe yana tunani biyu, na yanda zai bullo wa Sa'ada da na sayan motar da yake shirin yi. Tana zaune har taran dare ba MK babu Jawad, hankalinta ya tashi. Ga wata muguwar yunwa na addabarta, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Kewar Jawad duka ta addabe ta. Sai 10 saura ya dawo, a ɗakinsa ya ci birki, ya kwantar da Jawad da ke ta barci, tunda Samira ta yi masa wanka ya bacci. Sai da ya gama komai tun daga wanka har shafa'i da wuturi, sannan ya nufi gurin Sa'ada. Tana zaune a falo ta rasa me yake damunta. Sallama yayi bai jira amsawar ta ba, ya shige ɗaya ɗakin inda nan kayan Jawad suke. Akwati babba ya ɗauko ya hau zuba sabbin rigunansa da ba a kai ga buɗe su ba, sannan ya zuba na cikin durowar kayansa. Hatta bargonsa sai da ya saka a cikin akwatin. Da ƙyar ya zuge sannan ya kashe fitilar, ya ja akwatin zuwa ɗakinsa. Da ido ta bi shi tana sake jin tashin hankali na kama ta. Ɗakin ta shiga ta hau dubawa, ta tarar ba kayan Jawad sai tsiraru wanda suka fara yi masa kaɗan. Kuka ne ya ƙwace mata, tana rai cewa duk bala'i babu inda za a kai mata yaronta. Tana fitowa shi kuma ya shigo, ya zauna a kujera ya ce, "Zo ki zauna, magana za mu yi." Bata ƙi ba ta zauna ɗin, yana kallon yadda ta lalace tsabar fitinar da ta sanya a ranta. "Gobe zan yi asubanci zuwa Lagos, jirgin ƙarfe 6 zan shiga, kafin sallar asuba Mahmud zai zo ya kai ni airport, zan kai Jawad wurin Anta Hafsa." Kafin ya ƙarasa ta fashe da kuka tamkar yarinya ƙarama tana cewa, "Billahi lazi ban yarda ba, jaririn yaron za a kai shi har Lagos?" Dariya ce ta so suɓace masa, ya cije ya ce, "Ba yardar ki nake nema ba, faɗa miki kawai nai saboda kina da haƙƙin ki sani. Idan na yarda Allah ya tsine min, ai dama na san yanzu ba wani muhimmanci nake da shi a gurin ka ba." Ficewa ya barta ba tare da ya bata amsa ba, yana jin farin ciki, ga dukkan alamu shawarar Mahmud za ta yi tasiri. Kwanciya ya yi bayan ya kashe fitila, addu'a ya fara yi, kawai ya ji ta shigo masa babu sallama. Ta sa hannu ta kunna fitilar ɗakin, suka kalli juna na tsawon sakanni. Wani abu na taso musu a zuciya, shine ya fara ɗauke idanuwansa, murya ba amo ya ce, Kin san dai bana iya barci da haske a kaina ko? Yanzu kuma na gama faɗa miki asubanci zan yi. Dan Allah ki bar ni in yi bacci na. Ka tashi mu yi magana. Ki adana maganar ki, idan Allah ya sa na dawo lafiya gobe irin wannan lokacin sai mu yi maganar ko? Wallahi yanzu za a yi ta. Ta faɗa cikin rawar murya haɗi da kuka. Ta zauna kusa da ƙafafuwansa tana cewa, tsanar da ka yi min har ta kai ka ƙaurace min sannan ka raba ni da yaro na? Ni ban ƙaurace miki ba, ba kuma zan raba ki da ɗanki ba. Kin taɓa jin inda aka raba uwa da ɗanta? Ko ina na kai shi, ina mai tabbatar miki wata rana da kansa zai neme ki. Ke kika ce idan ina son zaman lafiya sai dai a yaye shi. Zaman lafiyar nake so ai. Wallahi wannan ba zaman lafiya kake so ba uncle. Kawai so kake yi ka sake jefa ni cikin wani tashin hankalin. Ai ba a nan kake kwana ba. Sannan menene na kai wannan ɗan tahalikin yaron har Lagos? Yace kin ga Sa'adatu, ni kwana a nan ɗakin ba ina nufin wani abun ba ne. Kullum ni nake bin ki ɗakin ki for more than a year. Ke me yasa yau ba za ki zo nan ba? Ko kin taba zuwa ne na kore ki? Jikinta ne yayi sanyi da jin kalmar Sa'adatu a bakinsa. Ta san cewa fushi yake yi da ita. A hankali ta furta, so nake yi ka fasa tafiyar ku Lagos. Ba zai yiwu ba, na riga da na faɗa mata gobe ta sa a tare ni a airport, kuma sai na koma na ce mata na fasa zuwan. Ta fara kuka tana faɗin, ba na son tashin hankali uncle, na roƙe ka kar ka raba ni da yaro na. Ya ce yau kusan sati ina fama da ke, babu irin haƙurin da rarrashin da ban miki ba, amma kin rintse ido kina min ɗiban albarka. Ko ɗaukar yaron nan sai na miki wuta wuta kike yi. Ɗazu ga ki gashi amma kika bar shi yana tsula kuka. Zan zauna kullum a gida ne? Dole zan fita. Bayan haka kin daina yin komai a gidan nan, tun daga kan shara da girki, duk ban ce miki komai ba ina yi. Duk da haka kuma ban tsira ba. Duk magana da ta zo bakin ki faɗa min kike yi. Har ki kalli ido na ki sa min sharaɗi wai idan ina son zaman lafiya to sai dai na yi kaza. Jikinta ne ya sake yin laushi, bai ba ta damar yin magana ba ya zarce da faɗin. Kin yi strike ɗin wanka da yi min magana akan cikin da ba ni kaɗai na samar da shi ba. Ikon Allah ne kawai. Kin san adadin matan da suke jika filansu da daddare a dalilin rashin haihuwa? Kin san adadin matan da suke fuskantar tashin hankali akan rashin haihuwa? Allah kaɗai ne ya san adadin baƙin cikin da irin waɗancan matan da suke cikin jarrabawar rashin haihuwa suke ciki. Ke Allah ya baki ba tare da kin sha wahala ba, ya kuma sake ƙara miki. Maimakon ki zama cikin bayi masu godiya sai kika zama cikin masu butulci. Zuciyarta ce ta yi sanyi, salama ta shige ta, ta fara faɗin astaghfirullah. A fili kuma sai ta tsinci kanta da cewa ka yi haƙuri. Daɗi ne ya lulluɓe shi amma bai nuna ba, a gajarce ce ya wuce. Ya zuba mata ido yana ganin yadda idonta suka faɗa ciki. Bayan rashin lafiya ya tabbatar har da yunwa ke damunta. Kafin ya yi magana tana cewa yunwa nake ji. Ya basar ya ce babu kayan abinci ne a gidan? Kwana biyun nan fa bani da lafiya. Ka san kuma idan bana jin daɗi kai ne kake dafa min. Ya harare ta kaɗan sannan ya furta, to na daina yi tunda ba kya gode min, ba kya ganin ƙoƙari na. Ta yi ƙasa da kai sai kuma ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi wanka sosai. Ta ayyana yau kwananta 3 ko 4 ba ta yi wanka ba. Ta fito ta tafi ɗakinta, ta shirya cikin riga da wando iya gwiwa na barci, ta feshe jikinta da turaruka masu tsuma zuciya, sannan ta koma ɗakinsa inda ta tashi nan ta sake zama. Ya ɗago ya kalle ta yana jin tamkar ya rungume ta. Fiye da sati bai ganta a nutse haka ba, ƙamshinta sai ratsa ta yake yi. Ya ɗan kalle ta kaɗan sannan ya ce ba za ki kashe fitilar ba? Na ce miki bacci nake sanyi kada na makara. Kafin ta yi magana Jawad ya farka ya fara kukan neman abinci. Da sauri MK ya ɗauke shi sannan ya fara haɗa masa madararsa take kan side drawer. Tun dare ya ajiye komai na buƙatar Jawad kusa da shi, jego ya same shi kwatsam. A kunyace ta matsa kusa da shi sosai, ta mika dukkan hannu ta ce kawo shi. Bai musa ba don kuwa so yake yi ta bashi nono, amma ya riga da ya ƙudurce ba zai kuma roƙonta ta shayar da shi ba. Ya miƙa mata yana ci gaba da ƙoƙarin haɗa masa madara. Rabin hankalinsa kuma na kan Sa'ada, wanda ya ga ta kwantar da Jawad a jikinta tana kiciniyar shayar da shi. Daɗi ne ya kama shi, amma sai ya waske da cewa gaskiya da baki bashi ba, tunda dai ya saba ai yinin yau bai sha ba, da an bar shi tunda gobe ma ba sha zai yi ba. Tura baki ta yi sannan ta ce zan bashi mana. Lagos ɗin zaki bi shi ki dinga bashi? Kin shakwabe fuska da kuma hawaye ta ce na baka haƙuri fa kuma ka ce ka haƙura, ba sai a fasa tafiyar ba. Ta yi shiru yana kallon ta. Yana kuma kallon yadda Jawad ke ta faman shan nono ba ƙaƙƙautawa. Tsintar kansa yi da tambayar ta me zaki ci? Kanta a ƙasa ta ce komai na samu zan ci amma mai zafi. Ya kalli waya daga ƙarfe 11 dare ya miƙe ya shiga kicin.
Ya rade a tsaye yana tunanin me zai yi mata mai sauƙi. Ya buɗe firij ya ga akwai ragowar farfesun naman kaza, duk da ba shi da wani yawa. Ya fito da shi, a tunaninsa ta cinye ma tunda ya santa da son kaza, sannan kuma ta ƙi yin girki. Ya ɗumama ya juye a bowl, ya haɗa tea, sannan ya ɗauko bread duk ya shirya a kan tray, ya ɗauko ya kai mata ɗakin. Har a lokacin kuma Jawad sha yake yi. Kusa da ita MK ya zauna ya ce, "Kawo shi ki ci abincin kar ya huce." A hankali ta ɗago yaron da yake shirin yin barci ta miƙa masa. Jawad jin an raba shi da abincinsa ya saka kuka, sai dai da yake ya ƙoshi ɗan jijjiga shi kaɗan babansa yayi ya koma barcinsa, yayin da Sa'ada take ta cin abincinta tamkar tana ci da wani. Sai da ta gama ta gane jirin da ta yi ne da shi na yunwa ne, ta ce, "Uncle, baka barin ruwa ba." Ya sake zuba mata wata irin hararar ƙauna ya ce, "Kar ki sha ruwan. Ke wannan abincin ma da na haɗo miki biyan ki na yi, kin shayar min da yaro na saboda adalci na, shi yasa ni ma na yi miki abin da ya kamata." Dariya ce ta kama ta sai ta bige da cewa, "Kenan dai Jawad ya fi ni a gurin ka ko?" Ta faɗa cike da shagwaba. Shiru yayi mata, ga mamakin sa sai ya ji ta saka masa kuka. Tashi yayi ya zauna ya kalle ta sosai ya ce, "Kin ƙoshi ko? Shi yasa zaki ɗora daga inda kika tsaya ko? To Allah ya baki sa'a." Ta ƙara ƙarfin kukanta tana faɗin, "Ruwa zan sha. Wayyo Allah cikina." Ya ɗauke tire ɗin gabanta ya fice, ya dawo da ruwa ya dangwarar yana faɗin, "Ki ci gaba da yi min iya shege kin ji." Haka ta ɗauki ruwan ta sha sannan ta ce, "Thank you my dear." Bai kula ta ba ya ce, "Idan kin gama sai ki kashe mana fitilar." Da rarrafe ta isa gefen gadon da yake kwance. A durƙushin ta kamo hannuwansa ta riƙe cikin rauni ta ce, "I'm so sorry my dear, na gane ban kyauta ba, ka yi min afuwa kaji. Ka manta dukkan wani inconveniences da ya faru please." Bai ja ba ya ce, "Shikenan na yafe miki, amma ki dinga sanin abin da zaki dinga faɗa min kin ji ko?" Da azama ta ce, "Insha Allah. Sannan dan Allah ka haƙura da kai Jawad Lagos, idan Allah ya kai mu na haihu sai ka kai shi, kaga kafin nan ya ƙara girma. Wannan ne kuma ba zai yiwu ba. Ba kula da shi kike yi ba, idan na fita kullum hankali na ba a kwance yake yi ba. Allah Allah nake yi na dawo gida na kula da shi. Kin ga aiki na yana buƙatar nutsuwa, don haka ki yi haƙuri, idan ya shiga makaranta zan ɗauko shi. Idan kuma ta nuna sha'awar ci gaba da riƙe shi to zan bar mata shi ne." Ta sake riƙe hannunsa sosai tana faɗin, "Wallahi zan kula da shi fiye da yana jariri. Na ji zan bar shi amma bisa sharaɗi." Da sauri ta ce, "Ina jin ka, ko menene ma zan yi." Ya kalle ta ya ga ta matsu da jin sharaɗin, ya numfasa ya ce, "Ba za a yaye shi ba har sai na ce." Da sauri ta ce, "Na yarda, har sai na haihu ma." Ya ce, "Ni babu ruwana da haihuwa, ko kin haihu idan da yiwuwar ya ci gaba da sha za ki dinga shayar da shi har sai lokacin da na ce yayi sannan za a cire shi. Idan kin amince da haka shi kenan, idan bai miki ba tabbas gobe zai bar gidan nan." Kai tsaye ta ce, "Shi kenan na amince." Ya janyo ta ya kwantar da ita a saman ƙirjinsa yana shafa bayanta yana faɗin, "Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya." Yana ta bata misalai masu daɗi, ba a kanta aka fara irin wannan ba, sannan matan Yana ta bata misalai masu daɗi, ba a kanta aka fara irin wannan ba, sannan matan so ne suke yin kwanika. Washe gari da karsashi Sa'ada ta tashi kafin ƙarfe 7 na safe ta kammala soya dankali kuma ta yi sos, gefe kuma ta dama kunun gyaɗa da ake yi da ɗanyar shinkafa. Sai da ta share falon sannan ta kai kayan abincin bayan ta shimfiɗa ledar cin abinci. Tana cikin share tsakar gidan ya fito yana saɓe da Jawad, ya kalle ta ya ce, "Sannu da aiki." Bata ɗago ba ta amsa masa da yauwa. Yana tsaye yana kallon ta har ta gama sharar ta kwashe, ta wanke hannuwanta sannan suka ranka ya zuwa falo. Shine ya zuba musu suka karya. Jawad na kwance yana ta shore-shore da furzar da yawu, tabbacin yana cikin yanayin masu yin haƙuri. Suna kammalawa ya shiga wanka ya fito a shirye cikin shuɗin jeans da farar t-shirt, sai tashin ƙamshi yake yi. Har cikin ɗakin ta ya bi ta ya tarar ta yi wanka ta yi wa Jawad tun kafin a gama shirya shi ya yi bacci. Cike da farin ciki ya miƙar da ita tsaye ya ja ta jikinsa ya rungume ta, ya rasa kalmar da zai faɗa mata, kowace kalma sai ya ga ta yi kaɗan ta wakilcin da yake jin ta a rayuwarsa. A ƙarshe dai cewa yayi, "I really love you Sa'ada, stay blessed." Ya sake ta ya juya ya tafi ba tare da ya sake cewa komai ba. Tare da ya tsaye cikin sanyin jiki, kalaman ba ƙaramin tasiri suka yi a zuciyarta ba. Da ƙyar ta tattara kayan Jawad ta mai da komai inda yake. Bayan ta gama shiryawa ta kwanta kusa da Jawad suka sha barci don sai kusan 12 rana suka farka ta fara ƙoƙarin haɗa abincin rana. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana. Ranar da ta tashi da ƙarfin jiki za ta yi komai, ranar kuma da jikin babu daɗi zai yi abin da zai iya. Kullum cikin tattalinta yake yi, baya ƙaunar abin da zai tunzura ta domin shi ɗin mai haƙuri ne. Amma a wannan yanayin da gimbiyar take ciki Ya sake ninka haƙurinsa akan lamarinta domin ƙwarai da gaske yake tausaya mata. Har cikin ya shiga wata 6 babu wanda ya sani saboda kwata-kwata ta ƙi fita, duk santa da fita unguwa musamman gidansu ko gidansu MK, amma yanzu juyin duniya yayi da ita fafur ta ƙi zuwa, sai dai kawai ta gaishe su ta waya. Tun inna bata damuwa da rashin zuwanta har ta fara damuwa idan lissafin ta daidai ne tunda ta koma gidanta sau ɗaya ta je musu. Sannan yanzu an kai watanni 6 da zuwan. Rannan suna waya ta ce, "Iya, wato Jawad da mijinki sun ɗebe miki kewata ko?" Da sai ta ce, "Haba inna, kullum fa idan ban ji muryar ki ba kin san bana jin daɗi. Har yaushe na same su da za su ɗauke min hankali? To ai gani ne muna guri ɗaya amma kina iya shafe rabin shekara baki zo kin gan mu ba. Mijinki duk bayan sati 2 sai ya zo ya gaishe mu. Abin mamaki har ki iya bashi Jawad ya kawo mana, amma ke shiru, anya za ki yi imani kuwa?" Jin haka yasa Sa'ada ta fashe da kuka tana faɗin, "Ban da lafiya fa inna, duk zuwan da uncle ɗin yake yi bai taɓa faɗa muku ba?" A gaggauce ta ce, "Me yake damun ki?" Kuka kawai take yi da ƙyar ta ce, "Ni dai idan na mutu ki yafe min, ba da gangan na ki zuwa ba wallahi." Sai ta katse wayar tana goge hawayen. A fili ta ce, "Na san gobe zan ganki kin zo. Kya ga abin da nake ɓoyewa." Hakan kuwa aka yi, inna kwana ta yi tana zullumin wannan irin ciwo ne ya addabi iya haka. Karfe 10 na safe ta isa gidan, dan ma baffa ne ya hana ta fitowar sassafe. Da tun ta daɗe da zuwa. Mamakin cikin da ta gani a jikin iya ya zarta wanda ta gani a lokacin cikin Jawad. Ta rasa me za ta ce, musamman da ta ga yayi kwari har yana shirin fitowa duniya. Ganin irin kallon mamakin da innar ta bita da shi yasa ta kifa kai a hannun kujera ta fara sana'ar kuka. Da tausayawa inna ta ce, "Ni kin san akan koke-koken nan naki muke batawa, menene kuma na kukan, me ke damunki?" Sanin ba ta da amsar komai sai na cikin nan da ya mata shigar sauri yasa ta kasa cewa uffan. "Idan na fahimce ki, halin da kike ciki yasa kika mai da kanki mujiya a cikin jama'a ko? Ke baki san baiwa ce Ubangiji yayi miki ba? Ai ba kowace mace ke samun damar samun irin wannan haihuwar ba." Ta ja numfashi ta ci gaba da cewa, "Jiyan nan aka yi mana tarihin na Fadima Islamiyyar da na shiga, ashe Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini ba tagwaye ba ne. Duk zato na 'yan biyu ne, ashe daban-daban aka haife su, amma malamai sun yi ittifaƙin wata 11 ne a tsakaninsu. Ashe matar da ta yi irin wannan haihuwar abin alfahari ne a gurinta, abin a yi mata barka ne, don kuwa albarkar ɗiyar ma'aiki ta samu." Haka ta dinga rarrashinta har ta samu nutsuwa, ta ƙara da cewa, "Har addu'a nake miki karki irin haihuwata ko kuma irin ta uwar mijinki, kin ga dai shi ma su su uku ne a ɗakin su. Da bakin ki kika ce min sai da ya shekara 10 sannan aka haifi Ahmad ƙaninsa, ke kuwa tun akan ki aka rufe min ƙofa. Ki kwantar da hankalinki kin ji, idan Allah ya sauke ki lafiya, idan mijinki ya yarda zan ɗauke miki Jawad sai ki ji da jaririn ko kuma jaririyar." Sai a zahar sannan inna ta tafi, har girki ta yi mata, sannan ta tafi ta bar Jawad na kuka wai zai bi ta ya ganta da hijabi. Ba tare da tafiya ba Sa'ada ta dinga jin knocking. Ta san ba MK ba ne tunda da ke a hannunsa, budewa kawai yake yi, shi yasa ba ta saka sakata. Da Jawad a hannunta ta fita ta buɗe ƙofar, ta yi turus ganin Halima da Safina a tsaye cikin kwalliya ta burgewa sai kamshi suke yi. Har suka shiga cikin gidan wani irin kallo suke mata na uku saura kwata, haka suka zauna. Ita kuma ta fice zuwa kicin ta zuba fiyawata mai sanyi akan tire da kofuna ta kawo musu tana cewa, "Sannun ku, daga ina kuke haka?" Safina ta ce, "Daga makaranta, kin san sai yanzu aka fara ɗaukan sababbin ɗalibai saboda dogon yajin aikin da ASUU ta yi." Sa'ada ta riƙe baki ta ce, "To, ku ce da student nake tare, wanne course kuke yi?" Still Safina ce ta sake cewa, "Dukkanmu diploma in public administration muke yi. Ba za mu sami yin digiri ba saboda point ɗinmu ba su kai ba, amma a satin nan za mu cike JAMB tunda an fara za mu sake trying." Masha Allah, congrats, na muku murna. Ni ma insha Allah zan yi JAMB ɗin, gara da na ji da wuri, amma ni sociology ne zaɓi na ko kuma English language. Sai lokacin ne Halima ta ajiye wayarta da take ta latsawa, ta dube ta tace, "A ina za ki yi wannan karatun da kike faɗa?" Kai tsaye Sa'ada ta ce, "Biyu ke mana." Dariya Halima ta yi irin ta iya shegen nan ta kalle ta, ta kalli cikin jikinta, ta sake mai da kallon ta ga Jawad ta ce, "Sai dai idan a gaban uncle za ki yi karatun, tunda shi ma harshen Turanci ya karanta kuma yake koyarwa." "Ban gane ba," Sa'ada ta tambaya da alamun ƙarin bayani. Babu kunya babu komai Halima ta kalli cikin idanuwanta ta ce, "Na ga ya mayar da ke akuya ne, ke kuma kin biye masa. Don Allah dubi yadda kika zama shekara ɗaya kawai da aure." Kalmar akuyar nan ta bigi Sa'ada, ta kasa haƙuri ta ce, "Ni ce na zama akuya? To menene bambancin ki da ita? Ki kalli kanki mana, ɗa a hannu kuma ɗa a ciki." Idan Sa'ada ne ya cika da ƙwalla, tabbas gaskiyar Halima irin haihuwar akuya za ta yi.
Kafin ta yi magana, Safina ta tsoma baki ta ce, "Ni fa tun da na zauna mamakin Gogel nake yi, ta saki jiki za ta mayar da kanta tamkar jakunan matan nan da ba su san komai ba sai dai haihuwa duk shekara. Duk iya shegen da namiji zai yi musu babu yanda za su yi saboda sun tara garke da shi. Yau a wannan karnin wacce macence za ta yi irin wannan haihuwar?" Halima ta cafe da faɗin, "Baki ga yadda ta susuce ba, tamkar ba Gogel fine girl ɗin nan ba, duk ta tsofe ta sakar masa jiki. Yanzu duk abin da za ta ci fa sai an raba musu da unborn ɗinta, in and out suke lasarta, ba dole ta fita hayyacinta ba. Sai ikon Allah ke da karatu, sai ya gama tsofar da ke tukunna kin daina burge shi, ki ga ya dallo sabuwar yarinya da ilimi ya gogar da ita, tunda kullum yana ganin 'yan mata sabbin kyankyasa." Hankalinsa a ba ƙaramin tashi yayi ba saboda yadda ta gazgata maganganunsu, musamman da ta san kullum a cikin ganin tsala-tsalan 'yan matan jami'a yake. A sanye ta ce, "To yanzu ya zan yi ne? Ni kaina ban shirya haihuwa yanzu ba, sannan kuma shine ya ƙi yarda da nace sai dai a cire cikin." Dukkaninsu dariya suka yi mata, sai da suka tsagaita dariyar sannan suka ce mata, "Me yasa da kika yi 40 baki je asibiti an ɗora ki akan maganin tsarin iyali ba?" Kafin ta amsa sun zarce da faɗin, "Kar ki sake yin ganganci irin haka, idan kuma kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba. Tuwo inna ta yi mana za ku ci ko kuma dafa muku indomi?" Shiru suka yi tamkar ba su ji ba, sai can kuma Safina ta ce, "Ni kan bana cin tuwo." Halima bata ɗago ba ta ce, "Yi indomi ɗin kawai, amma please ki sa mana pepper sosai." Haka ta dafa musu indomi ɗin da ta ji albasa da attarugu, ta haɗa musu lemo, ta fasa kankara ta jefa a ciki. Sai da suka ci suka gyatse suka yi la'asar sannan suka tafi bayan sun jefa mata waswasi a zuciyarta. Dab da magariba ya dawo gida, a gurguje ya yi wanka ya tafi masallaci. Sai da ya dawo ya ɗauko musu abincin suna ci ya lura Sa'ada ba ta walwala sosai. Ya tambaye ta ko ba ta jin daɗi ne, ta ce ƙalau take. Ta isar da saƙon gaisuwar inna da fara'a ya ce, "Ina amsawa, ta biyo sawunki kenan, ina fatan dai kin faɗa mata ba da alhakin rashin ganinki a gidansu." Kai tsaye ta ce, "Ko ban faɗa ba ai ta san kai ne tunda ka mayar da ni akuya." Maganar ta shige shi amma sai ya ce, "Ban gane na mayar da ke akuya ba." "Eh mana, wata 2 da haihuwa na ƙara samun wani cikin, ai akuya ce mai yin hakan." Ya kalle ta sosai, ya tabbatar wannan maganar ba daga zuciya da kwakwalwarta ta fito ba, ya kuma tabbatar ba a bakin mahaifiyarta ta ji ba. Ya numfasa ya ce, "Inna ba ta yi farin cikin ganin ki da cikin ba kenan ko?" Ta ce, "Ita take ta murna, wai dama har addu'a take yi mana kar na gado rashin yawan haihuwarsu ita da Hajiyar Bici." Ya sauke ajiyar zuciya, hankalinsa ne ya sake tashi, tabbas akwai wacce ta zo take ƙoƙarin birkita masa zaman lafiya a gidansa. A zahiri sai ya murmusa ya ce, "Ashe addu'ar inna ce ta sauka a kanmu, ba wai akuya na mai da ke ba." Ta turo baki gaba, tana jin ba za ta sake yarda ta yi irin wannan gangancin a gaba ba. A kicin ya ga tire ɗin da aka ci indomi mai ɗauke da fork guda biyu, duk yanda aka yi waɗannan baƙin da ta yi ne suka kitsa mata maganganu. Tunda duk boran da take yi masa a farko, ai tunaninta bai bata irin wannan kalamin ba. Bai sake shan mamaki ba sai da suka kwanta. Ya ji ta ce, "Uncle, za mu yi magana." Ya ce, "Ina jinki." "Uncle, so nake yi ni ma na cike JAMB form." Ya ji zuciyarsa ta buga sai ya danne. Cikin dabara ya ce, "Da kam ina da buri ki yi a wannan shekarar kafin lokacin da komai zai kammala na samu admission kin yaye Jawad sai ki fara karatunki, ba wata matsala. Yanzu kuma shikenan ba zan yi ba," ta faɗa da gatsali. Ya sake danna zuciyarsa ya ce, "Za ki yi mana amma sai next year." Ta tunzura sosai ta ce, "Kenan sai nan da shekaru 2 kake nufi zan fara?" Ba ja in ja ya ce, "Eh." Jin haka ta fara sakin gunaguni, "Ni wallahi ba zan yarda ba. Kafin nan da shekara 2 Allah ne kaɗai ya san me za ka mayar da ni." Ya yi shiru yana ta neman tsaron Allah ya kare zuciyarsa daga sharrin shaiɗan da fushi. Jin ya mata shiru baƙin cikinta ya ƙaru, ta fashe masa da kuka mai sauti tana faɗin wai son kansa ya yi yawa. Duk ƙawayenta kowa na karatu sai ita kaɗai ce mai zaman banza da kashe wando. Riƙo ta yi zuwa jikinsa tana fusgewa. Kan dole ya kwantar da ita ya ce, "Yanzu duka ƙawayen naki faɗa min mai miji irin naki da yake tsananin sonki." Ta yi shiru tana jan hanci sai kuma ta ce, "Su ai ba a tauye su ba, ba a rufe su a gida ba, ana shirin tsofar da su ba." Ya yi shiru yana nazarin maganganunta da ya tabbatar kitsa mata aka yi, ya sake faɗin, "Yanzu zaman aure ne ya zama abin kashe wando da tauyewa a gurinki, duk yanda Allah ya miki kin raina. Kawai dai son kanka ne ya dame ni. To me na yi miki na son kai a zamantakewar mu? Ka sa na haihuwa dole sannan ka rufe ni a gida, kai kuma kullum kana ganin 'yan mata. Wata rana sai dai in ji kawai ka ce za ka amarce da mai digiri. Su Halima sun zo gidan nan ko?" Ya faɗa ba tare da ya san a fili ya faɗa ba. "Ba su zo ba." Hmm kawai ya faɗa tare da ƙoƙarin kawar da ɓacin ransa.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.